Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Yadda yanayi ya sa masana'antar Kannywood ta koma kan manhajar YouTube. Masana'antar Kannywood har yanzu tana cikin yanayi na juyin juya hali, wanda yin fim ɗin ba shine matsalar ba. Kasuwar da zaka sai da har kuɗinka su dawo ka ci riba shine inda gizo ke sakar, tun bayan durƙushewar kasuwancin fayafayen CD. Sai dai bayan durƙushewar kasuwar ta CD, an karkata ga sinimomi inda ake fina-finan ana kaiwa sinimar. Sai dai a nan ma ba tsira ba, domin wasu daga 'yan fim ɗin da suka jarraba hakan sun koka da salon kasuwancin, inda suka bayyana hakan da cewa kai fim ɗin sinima ba komai ba ne illa nuna wa duniya har yanzu ana fim. A ɗauki hotuna a haɗe da 'yan uwa da abokan sana'a a yi raha, amma ba wata riba ake ci ba. In aka yi duba da irin hidimomi da ake yi wa fim ɗin kafin a samu a haska shi ɗin. Kana ga kashin raba da ake yi da masu gidan sinimar. Sai dai duk da wannan kuka da ake da gidan sinimar, ana ci gaba da kai fina-finan kaɗan-kaɗan. Amma furodusa Abubakar Bashir Mai Shadda na ɗaya daga cikin waɗanda tsarin sinima ya yi wa daɗi. Domin kuwa duk da kukan da ake yi, shi yana darawa. Akan ga yana yawan yin fina-finai yana haskawa, kuma ana samun nasara sosai, wanda har laƙabi ake masa da King of Box Office.
And finally, Adam A. Zango is here.
Mansura Isa na ɗaya daga cikin jaruman da suka yi irin wannan kuka bayan haska fim ɗinta mai suna Akila, wanda ta bayyana rashin fahimta wani abu a haska fim ɗin da aka yi ga 'yan jarida. A yanzu bayan sinima an samu wata hanya da 'yan fim ɗin ke kasa hajarsu, wato wannan dandali na YouTube, inda 'yan fim ɗin kan yi fim mai dogon zango suna ɗora shi a dandalin duk sati. Wannan salo gidan talabijin na Arewa 24 ne suka fara ɗora shirin Daɗin Kowa. Kafin daga bisani wasu matasa da ba sanannun fuskoki ba a cikin 'yan fim suka fara wani shiri na 'yan makaranta mai suna Rayuwar Masoya. Bayan nan sai abin ya fara kwararowa cikin 'yan fim ɗin, inda Salawal Ahmad, Tijjani Asase, Adam A. Zango da sauran jarumai da dama suka kunduma wannan harka. Da fara an ɗauki wannan tsari a matsayin wani guri na fitar da sababbin fuskokin jarumai, ba su ba wa lamarin muhimmanci ba, sai bayan nasarar da Lawal Ahmad ya samu a shirin Izzar So, wanda shirin a yanzu yake samun makallata sama da miliyan 1 a cikin sati 2. Wanda yanzu za mu iya cewa tsarin ya samu karɓuwa a masana'antar 100%. Inda manyan masana'antar irin su Adam A. Zango, Ali Nuhu, Lawal Ahmad, Sani Arrahus da sauransu sun yi kundin bala a cikin harkar. A yanzu haka dai Adam A. Zango ya fara haska shirinsa mai suna Farin Wata Shakallo.
Me yasa kai mata fyaɗe?
Mummy.
Gaskiya na abin da take faɗa. Kayi rafin ɗinta ne.
Kana Tijjani Asase na haska A Duniya.
Inda rabbana.
Ba wahala, wai kuwa ka je gaisuwar Sa'idu nawa?
Inna lillahi wa inna ilaihi. Yaushe?
Jiya da daddare wallahi suka yi accident.
Ya aka yi kuma?
Su biyar ne suka hawo mota, to a kansu kaddarar ta tsaya.
Karen ɗan sanda irin ka ƙwara ɗaya bai isa ya tafi da ni ba. Ɗan sanda na gagara. Dole yau sai ka mutu.
A yanzu kuma Ali Nuhu ya fara tallata shirinsa mai suna Gargada, wanda Lawal Ahmad ne a matsayin jarumin da ke jan ragaman shirin.
Ka duba agogonka yanzu, za ka ga ƙarfe nawa?
Ƙarfe 5:17 yanzu.
To idan kai tafiyar minti 3 akan wannan dogon layin, shine zai zama 5:20. Su ne za su kai ka ƙarshen titin. Kuma wannan tsayuwar da za ka yi shine zai yi daidai da za ka ga wani ɗan sahu yana zuwa. Zai zo ta ɓangaren hannunka na hagu ne, tana cikin mashin ɗin. Amma fa lalle Imam ka kula da kanka, saboda abin akwai matuƙar haɗari.
Gargada.
Ita ce matar gidan kuma ita ce jakar gidan.
To shi wannan waye?
Ɗan akuya kenan, shine sunan da ya dace da shi.
Ina so kai min dukkanin abin da na saka kai min.
Kin manta da ƙaramin zoben da yake hannunki. Akwai matsala.
Ni ma na sani.
Yanzu me abin yi?
Ni ma ban sani ba.
To amma ya aka kika san abin da ya faru da ni?
Gargada.
Shin baki san cewa idan kika tafi kika banni zaki banni cikin masifa ba?
Me ya rage maka?
Kin san kuma kika aikata haka?
Ai kai ma ka sani.
Ina da yakinin za mu gano inda wannan matsalar take.
Ba za ka taɓa gane komai ba.
Haziki kuma fasihi mai gaskiya da riƙon amana, kirkinsa ya sa baya hangen irin gargadar da ake shirya masa, sai dai kashi an zo wajen, domin kuwa an zo inda gizo ke sakar, haka zalika tura ta kai bango. Gargada.
Ba kya tunanin za ta iya sanar da Imam duk abubuwan da suke faruwa?
Ba na tunanin haka.
Rana dubu ta ɓarawo, rana ɗaya ta mai kaya, sannan kuma ƙarshen alewa ƙasa.
Za ki tona asirinmu ko kuma za ki tona asirin kanki ke da Imam?
Yayin da na aminta da ke, ashe ke burin ki ga bayana.
Ki je ki tona wannan sirrin.
Kuma menene dalilin?
Ki gaya masa waye ne.
Waye kai?
Imam Nuruddin Al-Hussein.
Kuma gashi baka taba gaina a zahiri ba.
Dakata Imam.
Akwai alƙawari tsakanina da su. Kar ka bari wannan damar ta wuce ka. Na barka lafiya Alhaji.
Na hango akwai wata gargada.
Ta fara ɗaya haka? Don gudun gargada.
A ina kuma gargadan take?
Gargada! Turka-turka da neman warware lissafinsa, haka zalika ba sa iya gane cewar menene gaskiyar lamarin. Gargada!
Idan har abin da kake tunani yana nufin cewa
hakan ba zai yiwu ba.
Amma kin san me zai faru?
Ai ko ni na sani.
Kai baka san komai ba.
Duk masifar sa kaina ta ƙare.
Wannan abu ne wanda ya shafi rai da rayuwa.
Duka suna gurin Ubangiji.
Ina ma a ce ni nake da wannan kakin da ke jikinka.
Ba zai taɓa tasiri a kansu ba.
Zan kawo ƙarshen su.
Ba zan sake dawowa gidan nan ba.
Ban gane me kake nufi ba.
Gargada! Mashiryin wannan shiri Lawal Ahmad, wanda ya ɗauki nauyi Ali Nuhu.
Ai sun zuma da sheƙe ni.
Ba zai taɓa tunano wannan lokacin ba.
Sai na ga buzinsu.
Kuma dukkanin ma ƙididdige muke.
Kuma zan iya kawo miki sunan kowa.
To a bani na gani.
To a jikinsa akwai na'ura.
Kaga aikin hankali.
Labari da ba da umarni Nura Mustapha Waye. Gargada!
Fina-finai masu dogon zango da ke kan manhajar ta YouTube a yanzu za mu iya cewa sun tasamma 30 zuwa 40, wasu na 'yan fim, wasu kuma na bakin fuskoki. Wanda wani sa'in ma tsohon fim ne da bai samu shiga ba ake gutsutsurawa a dinga ɗora shi da kaɗan-kaɗan.